أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi, inda za mu ci gaba da gudanar da wato maudu'in da muke tattaunawa a kai, wanda shine tsarabar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga baitukanmu na yau kamar yadda muka saba gabatar da su. Malam ya ci gaba da bayani cikin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da darajojinsa, yake cewa: wa ba da muhayyaka allazi qasamatuhu haqqun wa ghurratuhu hudan wa haya'u, wa alaihi min nurin nubuwati raunaqun, wa min al-khalili wa hadihi sima'u, asna al-masihu alaihi khalfa sama'ihi, wa tahallalat wa hatazzat al-azra'u, yawmun yatihu ala zamani sabahuhu wa masa'uhu bi Muhammadin wadda'u. Yace alhaqqu alin, alhaqqu alin rukni, alhaqqu alin rukni fihi muzaffarun, fil mulki la ya'lu alaihi liwa'u, zu'irat urushul, ya ce zu'irat urushu zalimina fazulzilat, wa alat ala tijanihim asda'u, wan naru khawiyatul jawanibi hawlahu, khamadat zawaibuha wa ghadha al ma'u, wal ayu tatra wal khawariqu jammatun, Jibrilu rawahun biha ghadda'u, ni'mal yatimu badat makhayilu fadlihi, wal yutmu rizqun ba'dahu wa dhaka'u, fil mahdi yustasqa al haya bi raja'ihi, wa biqasdihi tustadfa'u al ba'sa'u, bisiwal amanati fi siba was sidqi lam ya'rifhu ahlus sidqi wal umana'u. Sallallahu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Ga fassarar baitukanmu na yau kamar haka. Malam yana cewa: wa ba da muhayyaka allazi qasamatuhu haqqun wa ghurratuhu huda wa haya'u. Yace wa ba da muhayyaka. Malam yana bayani kan cewa bayan ya mana bayanin samuwar manzo Allah daga yanayin haihuwarsa da irin ababen da suka fara bayyanuwa, sai ya ce wa ba da muhayyaka, sai fiskar manzo Allah ta bayyana. Bayan an haife shi sai fiskar kan nan ta bayyana, wanda abin da yake kewaye da fiskar nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama haqqun, gaskiya ne, wa gurratuhu, kuma haske da kyalkyali da yake fita daga fiskar manzo Allah, abin da yake zahirin abin da yake bayyana shine hudan, shiriya ce daga wajen Allah, wa haya'un, da abin da yake nuna kunya da miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan tun haihuwar manzo Allah abin da aka fara gani akan fiskarsa kenan. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa: wa alaihi min nurin nubuwati raunaqun, sa'an nan ga wani walwali da kyalkyali na hasken annabta da yake fitowa daga jikin fiskar manzo Allah tun lokacin da aka haife shi. Wa min al-khalili wa hadihi sima'u, sannan kuma ga alamomi da suke bayyana a fiskar manzo Allah na shiriya maɗaukaki wanda ya fito daga addinin kakan shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Yace ba Annabi Ibrahim kaɗai ba, asna alaihi, asnal masihu alaihi khalfa sama'ihi, Annabi Isa alaihi salam tun daga can sararin sama ya nuna, ya bayyana yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan yabo ɗin ba shi kaɗai yayi ba. Wa tahallalat wa hatazzatil azra'u, mahaifiyarsa ma Sayyidatuna Maryam alaiha salam, ita ma sai da ta yi tahalili, ta yi kira sunan Allah, ta zuciyarta ta jijjiga saboda lokacin da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan fitowar manzo Allah kenan. Malam ya ce yinin da aka haifi manzo Allah ba ordinary yini ba ne kamar sauran yini na da muke da shi. Yace yawmun yatihu ala zamani sabahuhu. Kaga yinin da aka haifi manzo Allah, dan uwa, to wani yini ne wanda shi karan kanshi yinin Yana yi wa zamani tinƙaho. Safiyar wannan yinin da aka haifi manzo Allah yana yi wa zamani tinƙaho da cewa babu safiya tunda Allah ya halicci lokaci, ba a taɓa yin safiya kamar wannan safiyan ba. Wa masa'uhu bi Muhammadin wadda'u, shi kuwa yammacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu wani yammaci da ya kai shi haske da kyalkyali da kuma manzo Allah yake alfahari shi wannan yammaci. In ji malam ya ce alhaqqu rukunun, alhaqqu alir rukuni fihi muzaffarun, gaskiya wacce take maɗaukakiya a cikin wannan yini ne ta bayyana, ta tabbata, aka samar da ita, wanda wannan gaskiya fil mulki ta bayyana akan mulki da mamayan duniya, la ya'lu alaihi liwa'u, ya samar da wata tuta da babu wata tuta da take taɓa hawa saman tutar la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi. Ya ce wannan tuta ta manzo Allah da yinin nan, zu'irat urushu zalimina fa zulzilat, a wannan yini ne aka jijjiga dukkanin wasu wato gadaje na mulki na azzalumai. A wannan yini ne aka jijjiga shi, ya zamo an wargaza sha'aninsa, an sauke shi, an karkaɗo shi daga sama ya dawo ƙasa. Duk wani mulki na kafirai, Rumawa, Farisawa, duka wannan yinin da aka haifi manzo Allah shi ne ya zamo mafarin rushewan al'amarinsu gaba ɗaya. Ya ce kuma wa alat ala tijanihim asda'u, sai ga shi kambi na sarautu da suke sawa masu ƙyalƙyali da wane ne, sai ya zamo sun faɗo ƙasa, har ma sun ruɓe, har tsatsa ma ya hau kansu, alamu dai mulkinsu ya ƙare. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa wannaru khawiyatul jawanibi hawlahu, wannaru khawiyatul jawanibi hawlahum khamadat zawaibuha wa ghadha ma'u. Sannan haka nan wuta na Farisawa, Persians, da suke kewayuwa a jikinta suke bauta, a wannan lokaci, a wannan yini, khamadat, sai ta mutu ita da kanta wannan wuta ɗin, sai ta kashe kanta. Haka nan ma wa ghadal ma'u, kogin da ake kewaye shi, kogin da suke cewa bai taɓa kafewa ba, ana yi masa bauta, daga lokacin da yinin da aka haifi manzo Allah shi ma wannan kogi sai ya kafe. Malam ya ce kai, wal ayu tatra wal khawariqu jammatun, to ayoyin fa daga haihuwar manzo Allah sai zuwa suke, ayatun yatlu ba'daha ba'dan, wasu suna bin bayan wasu, wata ayar tana zuwa bayan wata, aga wannan, aga wannan, aga wannan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Yace wal ayu tatra wal khawariqu jammatun, gashi kuma khawariqul ada, ababan da suke nuna suke tsaba hankali da tunanin mutum, suna zuwa masu girma. Jibrilu rawahun biha ghadda'u, malaika Jibrilu kuma yana kaiwa da komowa wajen kawo waɗannan ayoyi, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan. Malam ya ce ba ma wannan ba, ya ce ni'mal yatimu badat makhayilu fadlihi, ya ce kai ya madalla da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo maraya, wanda maraicin shine ɗaya daga cikin ababen da yake nuna alamomin falalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya hana ma manzo Allah ya zamo yana ko da iyaye ko uba ko wani ubangida, saboda kada ma ya zamo akwai wani maɗaukaki a sama da shi. Shi yasa Allah ya hana shi ma ya zamo cikin masu karatu da rubutu, bai koya a wurin kowa ba ma, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba bai ma koyi kowane irin nau'in abin da ma waƙa ma da yake shine abin alfaharin Larabawa, manzo Allah bai koya ba. Kuma komai da ake koya na karatu bai koya wajen wani ba, dan kada a samu wani da zai samu falalar cewa ni na taɓa koyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wal yutumu, maraicin nan ma da manzo Allah ya sai zamo rizqun ba'dahu, sashin sa arziki ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa zaka'u, wani sashin kuma sai ya ƙara masa kaifin ƙwaƙwalwa, dan sai ya zamo kawai wa allamnahu min ladunna ilman ne, sai ya zamo Allah madaukakin sarki ne, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman, sai ya zamo Allah madaukakin sarki shi yake koyar da manzo Allah duk abin da yake so ya koya, ba tare da ya zamo yana da wani malami bayan Allah ba. Yace ba wannan ba, in ji malam, fil mahdi yustasqal haya bi raja'ihi, manzo Allah tun yana cikin zanin goyo, yustasqal haya, ake neman Allah ya saukar da ruwa, bi raja'ihi, ta hanyar yin wato ayi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa bi qasdihi tustadfa'ul ba'sa'u, kuma idan an nufi manzo Allah, nufin shi ne Qurayshawa suke yi, su je su nufi manzo Allah su sanya shi a gaba da niyyan Allah ya tunkuɗe musu wani bala'i na fako da rashin kamun kasuwanci da sauransu irin wannan. Sa'annan malam ya ce ya shiga bayani cikin abin da ya shafi halayen manzo Allah. Na'am, malam yake cewa bisiwal amanati fi siba was sidqi lam ya'rifhu ahlu sidqi wal umana'u. Da wani abun da yake saɓanin amana, wato ma'abota amana da gaskiya tun a wancan zamani, tun manzo Allah yana tasowa ba su san shi da komai ba koma bayan riƙon amana da kuma kasancewa mai gaskiya, wanda shine dalilin ma da ya sa masu amana ba wai ordinary mutane ba suka yi masa laƙabi da suna Muhammadun Amin, wato Muhammadu wanda yake amintacce, sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne muka kawo ƙarshen baitukanmu na yau, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan baituka albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai in Allah ya sada mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.